المرسلين فداك روحي وأرواح الأئمة والدعاة، رسول العالمين فداك عرضي وأعراض الأحبة والتقاة، ويا علم الهدى يفديك عمري وما لي يا نبي المكرمات، فداك الكون يا عطر السجايا، فما للناس دونك من زكاتي. فأنت قداسة إما استحلت فذاك.
الحمد لله على إحسانه وفضله ومنه وتوفيقه، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri na musan annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun tsaya a inda muke bayani akan darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba wanda ya san iyakarsu sai Allah da ya bashi. Amma mun tsinto guda 74 a matsayin misali da za mu kawo don mu ƙara sanin darajar wannan annabi namu, mu ƙara sanin ƙimarsa da girmansa, domin mu ƙara imani da shi, mu ƙara ƙaunarsa, mu ƙara girmama shi, mu ƙara yi masa biyayya, domin tsiranmu na duniya da lahira duka Allah ya sa a cikin yi masa biyayya da imani da shi. Mun tsaya a daraja ta 45, inda muke bayani akan wajabcin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hatsarin saɓawa annabi. Allah ta'ala ya faɗa a cikin aya ta 2 ko a cikin aya ta 20 a cikin Suratul Anfal, ya ce: ya ayyuhal lazina amanu ati'ullaha wa rasulahu wa la tawallau anhu wa antum tasma'un. Ya ku masu imani, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, kada ku kau da kai gabarinsa alhalin kuna ji ana muku wa'azi. Haka a cikin Suratu Muhammad aya ta 33, Allah ya ce: ya ayyuhal lazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku masu imani, ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ku ɓata ayyukanku. A cikin Suratul Anfal aya ta 46, Allah ta'ala ce: wa Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Ku bi Allah, ku bi manzansa, kada ku yi jayayya sai ku watse, sai ƙarfinku ya tafi. A cikin Suratul Anfal aya ta 1 ya ce: wa Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku bi Allah, ku bi manzansa in kun kasance kuna da imani. A cikin Suratul Hashar aya ta 7 ya ce: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abinda annabi ya kawo sallallahu alaihi wasallama ku riƙe shi gangam, wa ma nahakum anhu fantahu, abinda ya hana ku kuma ku hanu. A cikin Suratul Nur aya ta 51 ya ce: inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Yace kadai fadar muminai idan an kira su zuwa ga Allah da manzansa domin su hukunci tsakaninsu, za su ce mun ji kuma mun bi, waɗannan su ne masu rabauta. A cikin Suratul Ahzab aya ta 36 ya ce: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya kamata ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka yi wani hukunci ya zama suna da zaɓi daga al'amarinsu. Haka na a Suratun Nisa aya ta 8 ya ce: man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzan Allah haƙiƙa ya bi Allah, wa man tawalla, wanda ya ba da baya, fama arsalnaka alaihim hafiza, ban aika ka mai kiwo a kansu ba. Hakanan Allah ta'ala ya nuna bin manzon Allah shine sababin shirya. A Suratun Nur aya ta 54 ya ce: wa in tuɗi'uhu tahtadu, idan kun bi shi to lalle kun shirya. Hakanan a cikin Suratul A'raf aya ta 158 Allah ta'ala ce: fa'aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi shi domin ku samu shiriya. Kuma ya nuna bin manzon Allah shine rayuwar zuciya.
A cikin Suratul Anfal aya ta 24 ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ku amsawa Allah, ku amsa manzon Allah idan ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Sannan ya nuna binsa shine sababin samun rahama. Yace wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Da ce muminai maza da muminai mata shashinsu masoya ne ga shashi, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna bin Allah da manzansa. Waɗannan su ne waɗanda Allah zai wa rahama. A cikin Suratu Ali Imran aya ta 132 ya ce wa Allah war rasula la'allakum turhamun. Ku bi Allah, ku bi manzan domin ku samu rabauta. Kuma ya nuna yi masa biyayya shine alamar kana son Allah, domin Allah ta'ala ya faɗa a Ali Imran aya ta 31 ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah iso ku ya gafarta muku zunubanku. Hakanan biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine dalilin shiga aljanna, saba masa kuma shine wutarot. Domin a cikin Suratul Ahzab aya ta 71 Allah ya ce wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda ya bi Allah ya bi manzansa ya rabauta rabo mai girma. A cikin Suratul Nisa aya ta 13 ya ce wa man yuti'i Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzansa, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalikal fawzul azim. Wanda ya bi Allah ya bi manzansa zai shigar da shi aljanna wanda ƙoramai suke gudana ƙarƙashinta, zai dawwama a ciki. Wannan shine rabo mai girma. A Suratul Nisa aya ta 69 ya ce wa man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzo, fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, wa hasuna ula'ika rafiqa. Wato ya kyautata a ce waɗannan su ne abokan tafiya, madalla da su. Suratul Nisa aya ta 69. Imamul Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Al'umma ta gaba ɗaya yan aljanna ne sai wanda ya ƙi. Qalu ya Rasulullah wa man ya aba? Suka ce ya Rasulallah, waye baya son shiga aljanna? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun ba zai shiga ba. Wannan ayoyi kenan masu ziga mu, masu wayan mana da kai akan wajabcin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ayoyin da suke firgitar da mu bisa sabawa annabi da kuma abin da zai biyo baya idan ana saba masa. Cikin Suratul Ahzab aya ta 36 Allah ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya sabawa Allah da manzansa, faqad dalla dalalan mubina, ya bata bata bayyananne. Sannan Allah ya sanya kaskanci akan waɗanda suke saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Suratul Mujadala aya ta 20 ya ce innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin. Haƙiƙa waɗanda suke sabawa Allah da annabi, waɗannan suna cikin kaskanci. Kuma ya zo a hadisi na Imamu Ahmad daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya sanya kaskanci da wulakanci akan wanda suka saba al'amari na, kuma duk wanda ya kama da wasu mutane yana cikin su. A Suratul Nisa aya ta 65 Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce rantsuwa da Allah mahaliccinka cewa ba sa yin imani sai sun hukunta ka cikin abin da yake gudana tsakaninsu, sannan ka su samu kunci a cikin ransu bisa abin da ka hukunta, sannan su miƙa wuya, miƙa wuya. Sannan Allah ta'ala yake cewa cikin Suratul Nisa aya ta 14 wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah ya saba wa annabinsa, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare iyakokin da aka tsaye da shi, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, zai dawwama a ciki, walahu azabu muhin, yana da azaba ta wulakanci. A cikin Suratul Jinni aya ta 23 ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa, Inna lahu nara jahannama, wannan jahannama ta tabbata a gare shi, khalidina fiha abada. A cikin Suratul Tauba aya ta 63 ya ce, alam ya alamu, shin ba su sani ba ne, annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, cewa wanda ya sabawa Allah ya sabawa annabi, fa anna lahu nara jahannam, cewa wutar jahannama ta tabbata a gare shi. Haka a Suratul Nisa aya ta 115 Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya sabawa annabi, min ba'd ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, sannan ya bi tafarkin da ba na muminai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta shi ga abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, sannan mu kona shi a jahannama, wa sa'an masira, makoma ta munana. Haka a cikin Suratul Nur aya ta 63 Allah ya ce falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lalle masu sabawa umarninsa su kiyayi kansu kada fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi. Imam Muslim ya rawaito hadisi ga Salamatu bin al-Akwa cewa wani mutum yana ci da hannun hagu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ka ci da dama. Sai ce ni ba zan iya ci da dama ba, ai ni na saba da hagu, ba zan iya ba. Ba abin da ya hana shi yin bin umarnin annabi sai girman kai. Aiko bai daga hannun zuwa bakinsa ba, Allah ya shanye hannun, aka shanye hannun nasa, ya zama cewa ba zai iya amfani da shi ba, dole ya koma abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Haka nan wani ya zo da sunansa Tsauri, annabi ya ce sunanka Sauƙi, ya ce ba zan canza sunan da iyayena suka samun ba. Ya zauna a cikin wannan baƙin ciki da shi da 'ya'yansa saboda ya ƙi ya karɓi wannan na annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na 46, Allah ya sanya duk wanda ya kuskure ko ya laifi ko ya ganganci ko ya taɓargaza ko ya abin da bai kamata ba, ya yi nadama, ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi gafara Allah, kuma ya nemi annabi ya nema masa gafara Allah. Allah ya ce to zai same ni mai rahama mai jin kai. Aya ta 46 Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aika wani manzo ba illa li yuta'a, face kawai dan a bi shi bi iznillahi, da izinin Allah. Walau annahum idh zalamu anfusahum, da za a ce lalle su lokacin da suka cuci kawunansu ta hanyar aikata laifi, ja'uka sun zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahumur rasulu, manzo ya nema musu gafara, lawajadullaha tawwabar rahima, sun samu Allah mai karɓan tuba ko ma mai rahama. An ce sun nemi gafara Allah, sannan annabi ya nemi a yi musu gafara, wato bayan su sun tuba sun nemi annabi ya musu gafara. Malam Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa juzi'i na 1 shafi na 520 a ƙarƙashin wannan aya ya ce Allah yana buɗewa yana shiryar da masu saɓo da masu aikata laifi, idan ɗayansu ya faɗa kuskure ko saɓo, su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su nemi gafara Allah a gurinsa, sannan su roƙe shi ya nema musu gafara Allah. Idan suka aikata haka, Allah zai karɓi tubansu, zai ji kansu, zai gafarta musu zunubansu, saboda ce lawajadullaha tawwabar rahima. Daraja ta 47, Allah ya riƙe alkawari akan dukkan annabawa baki ɗaya cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a zamanin kowane annabi, to zai aje nasa saƙon yabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuwa an kafa hujja da aya ta 81 a cikin Suratu Ali Imran da Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ka ambata lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa, lama ataitukum min kitabin, lokacin da na baku littafi, wa hikimatin, da hikima, thumma ja'akum rasulun, sannan manzo ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gasgata abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi, lalle za ku yi imani da shi, wa la tansurunnahu, kuma lalle za ku taimake shi. Qala a aqarartum, ya ce to kun yadda da wannan, wa akhastum ala zalikum isri, sannan ku riki alƙawari na mai nauyi akan haka. Qalu, suka ce aqararna, lalle mun amince da wannan alƙawari. Qala fashhadu, ya ce to ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidina. A cikin Dala'ilin Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi juz'i na 5 shafi na 384 daga Abdullahi dan Abbas yake cewa ma ba asallahu nabiyan, Allah bai aiko wani annabi ba, min al-anbiya'i, daga cikin annabawa, illa akhadha alaihi al-mithaq, sai Allah ya riƙe alƙawari a kansa. La in ba asallahu Muhammadan, idan Allah ya aiko annabi Muhammadu, wa huwa hayyun, yana raye shi wannan annabin, la yu'minanna bihi wa la yansurunnahu, Lalle zai yi imani da annabi kuma zai taimake shi. Wa amarahu an ya akhuzal misaqa ala ummatihi, kuma ya ce wannan annabin shi ma ya gaya wa al'ummarsa wannan, su alƙawari da al'ummansa, la in bu isa Muhammadu, idan aka aiko annabi, hum ahya'un, suna da rai, la yu'minunna bihi wa la yansurunnahu, lalle za su yi imani da annabi kuma za su taimaka wa annabi. A cikin tafsirin Ɗabari, juz'i na 2, shafi na 236. To kaga wannan yana nuna daraja annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa hatta annabawa duka an yi alkawari da su akan wannan. Sannan Allah ya fifita annabi da darajoji akan annabawa waɗanda ba za su kirgu ba. Daga cikin waɗannan darajoji shine hadisin Bukhari da Muslim ya rawaito daga Jabir da ya ce an bani abu biyar wanda ba a ba wani annabi ko ɗaya ba. An taimake ni da firgita makiya tafiyan wata guda. An sanya ƙasa ta zo min masallaci ko mai tsarki, duk inda sallah ta kama wanda cikin al'umma ta yi sallarsa. An halatta min ganima, ba a halatta wa kowa gabani na ba. An bani ceto, kowane annabi an aika shi ga al'ummarsa kadai a keɓance, ni ko an aiko ni zuwa ga kowa da kowa. Kuma an cika annabawa, wato an cika ni da cikon, ni ne cikon annabawa. Sannan an sanya al'umma ta tafi kowace al'umma daraja. Sannan daga ciki shine tafiyarsa Isra'i da Mi'iraji, inda ya je gurin da babu wani mahaluki da ya taɓa zuwa. Sannan kuma a lokacin Isra'i da Mi'irajin nan an tara annabawa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu sallah. Sannan kuma an fifita annabi sallallahu alaihi wasallama ta yadda aka zo da buraka, sai buraka ɗin nan annabi ya zo zai hau buraka, sai ta ɗan tage. Sai Jibril ya ce, me yasa kika haka? Babu wani mutum da Allah ya karrama wanda ya taba hawa kanki wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kawai sai ta girgiza ta yi gumi saboda jin wannan matsayin na annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kowane annabi ana aika shi ga al'ummansa kawai, shi kuma Allah ta'ala shi ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Da ya zo kan annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aksaran nasi la ya'lamuna. To wannan su ne darajoji da za mu tsaya a kai, za mu ɗora mu ci gaba. Allah ya ƙara mana san annabi da binsa, kuma Allah ya raya mu akan sunnarsa, ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.